Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa wannan tasha ta Hausa AATV, tashar da take kawo muku labarin ƙasashe, tarihin 'yan mazan jiya, fasaha da Hausa da ma sauransu. Yau insha Allahu muna ɗauke da tarihin Sir Ahmad Bello, wanda aka fi sani da Sardaunan Sokoto. Mai saurare, idan ya kasance wannan ziyarar ka ce ta farko zuwa wannan tasha tamu, muna buƙatan ka danna mana wannan alama ta subscribe. Idan ka riƙe wayarka a tsaye, za ka ganta a ƙasan bidiyon da kake kallo. Kana danna ta, za ta dawo ruwan toka. Bayan ita kuma akwai wannan alama ta hannu cewa da like, wanda yatsan take sama, shi ma muna buƙatan a danna mana shi. Idan kuma dama ka riga ka danna, to shikenan, mun gode. An haifi Sir Ahmad Bello ranar 12 ga watan 6 na shekara 1910 a ƙaramar hukumar Raba da ke Sokoto a arewacin Najeriya. An haife shi a gidan Malam Ibrahim Bello. Mahaifinsa shine Sarkin Raba, zuriyar Sheikh Usman Danfodiyo. Ya kasance tattaɓa kunnen Sultan Muhammad Bello, kuma jika ga Sultan Atiku na Raba. A ɓangaren karatu, Sir Ahmadu Bello ya yi Sokoto Provincial School, daga bisani kuma ya yi Katsina Training College, ko kuma in ce makarantar horas da malamai. Sir Ahmadu Bello ya wanda aka fi sani da Ahmadu Raba lokacin yana makaranta, ya zama malamin Turanci a makarantar Sokoto Middle School. Wannan kuma ya kasance a shekara ta 1931. A shekara ta 1948 ne Sir Ahmad Bello ya samu tallafin tafiya ƙaro karatu a ƙasar Ingila, inda ya karanci Local Government Administration. A ɓangaren sarauta, an naɗa Sir Ahmad Bello a matsayin hakimin garin Raba. A shekara ta 1938 ne aka ƙara masa muƙami daga hakimi na Raba zuwa shugaban Gusau da ke jihar Zamfara a yau. Yayin da Ahmad Bello yake da shekara 28, ya yi ƙoƙarin zama sultan na wannan lokacin, amma ya sha kaye a hannun Sadiq Abubakar na biyu, wanda ya yi mulki a matsayin sultan tsawon shekara 50. Bayan rasuwar Sultan Sadiq Abubakar na biyu ne aka naɗa Sir Ahmad Bello a matsayin Sardaunan Sokoto. Kuma bugu da ƙari mai ba da shawara ga sultan da kuma kula da gundumomi 47 na wannan lokacin. A shekara ta 1940 ne Sir Ahmad Bello ya shiga jam'iyyar mutanen Arewa wadda aka fi sani da NPC, ko kuma in ce Northern People Congress. Daga bisani an zaɓe shi ya wakilci Sokoto a Regional House of Assembly, ko kuma in ce zauren majalisar dokoki na Arewa. Kuma babban makasudin wannan shine ya zamana ya kare haƙƙin arewacin Najeriya daga abin da ya kama daga masarautar Kano da Borno da kuma Sokoto. To bayan haka shi Sir Ahmad Bello ya riƙe muƙamin ministan aikace-aikace da kuma ci gaban ƙasa a wannan lokacin. An zaɓi Sir Ahmad Bello ya zama ɗaya daga cikin kwamitin da suka yi Richards Constitution, ko kuma in ce kundin tsarin mulki na ƙasa wanda aka fi sani da Richards Constitution. Waɗannan abubuwa sun janyo masa ƙauna da kuma amincewar mutane, abinda ya ba su damar samun nasarori Ƙarƙashin jam'iyyar NPC bayan samun 'yanci a shekara ta 1960. Sir Ahmadu Bello ya samu ci gaba da ya zaɓi ya ci gaba da riƙe kujerar Premier na Arewa bayan nasarar da jam'iyyarsu ta samu, ya kuma naɗa Tafawa Balewa a matsayin Prime Minister na wannan lokacin. Kana taka Allah yana tashi, a ranar 15 ga watan 1 na shekarar 1966 ne aka kashe Sir Ahmadu Bello sakamakon wani yunkurin juyin mulki na farko a Najeriya. An kashe shi tare da matarsa Hafsatu. Wurare da yawa suna amfani da sunansa domin tunawa da kuma yi masa addu'a. Alal misali ABU Zaria. Da fatan Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da insha Allahu nan za mu dasa aya. Da fatan ba za ku manta da danna mana subscribe ba idan wannan ita ce ziyarar farko. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.